وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 2 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 412 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah, muna roƙonka kai yayyafin rahama akan kushewar shi. Allah, ka yafe mishi kurakuran shi. Allah, ka ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. Muna tattaunawa a ƙarƙashin masail da hukunce-hukunce da ke ƙarƙashin aya ta 90 da aya ta 91 da 92 a cikin wannan sura ta Ma'ida. Muna karantowa daga tafsirin al-Imam al-Qurtubi. A jiya mun kwana a ƙarshen mas'ala ta 9 daga cikin masail 17 da ke ƙarƙashin waɗannan ayoyi a cikin tafsirin Qurtubi. Mas'alar da ta karantar da mu rashin halaccin rikidar da giya, juyar da giya a mai da ita wani abu daban wanda zai halatta a yi amfani da ita. Hakan bai halatta ba a musulunci. Ayoyi da muke karantawa suna wato tabbatar da haka, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, a sa'ad da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da giya da za a maishe ta, a maida ta kunu ko kunun zaki ko wani abu. Annabi sai ya ce la, wato haka kada ku aikata haka, bai halatta ba. Wannan hadisi sai ya tabbatar da abin da mafi yawancin malamai suke a kai, cewa baya halatta takhlilul khamri, wato a zuba wa giya ruwa ko a zuba mata wani sinadari da zai sa ta sani a dawo ana amfani da ita, haka bai halatta ba. Abinda aka ruwaito daga ɗaiɗaikun salaf, wannan ba a bin su a kai, ba a koyi da su akan haka. An ruwaito haka daga wasu daga cikin malaman Kufa, tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sahabi Abu Darda da wasu daga cikin malamai waɗanda suka biyo baya daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga mazhaba ta Abu Hanifa. Malamai sun tabbatar da cewa abin da suke a kai ba daidai ba ne.
Abinda mafi yawancin malamai suke akai wanda ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine abin koyin kowane musulmi. Za mu tashi kan mas'ala ta 12, tunda mas'ala ta 9 da muka kwana kanta da ta 10 da ta 11 dukkansu suna bayani ne game da hukuncin a sani giya a kuma ana amfani da ita. Mun ji cewa haka bai halatta ba. Matsala ta 12 za ta karantar da mu ne hukuncin caca da dukkan nau'in caca da ake yi, kamar yadda malam ya rubuta. A taƙaice malam ya ce athaniyatu ashara, mas'ala ta 12, bin nardi wa shitranj qimaran wa ghayra qimarin. Wannan ayar a cikinta akwai dalili game da haramcin wasan lido da ake yi ko wasan kwado ko kuma duk wani abu da ake yi na wasa. Malam ya ce caca ne, wato an riƙe shi a matsayin caca, ka sa kuɗi a sa wane wanda ya ci ya kwashe, ko kuwa ana yi ne amma da wasa. Duka malam ya ce waɗannan ayoyin ko wannan ayar dalili ne akan haramcin haka. Li'anna Allah ta'ala lamma harrama al-khamra akhbara bil ma'na alladhi fiha faqala. A sa'ad da Allah ya haramta giya, to sai ya ba da labarin abin da ke cikin giya na illar da ta sa ya haramta ta. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir. Wato an haɗa giya da caca, kuma sai aka ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha, ma'ana ila qawlihi innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Kaga sai ya zama hukuncin caca hukuncin giya. Yadda giya take haramun, to caca ma haramun ce, ta gaske ko ta wasa. Malam ya ce fa kullu lahwin, haka dukkan wani wasa da wargi, da aqaliluhu ila kathiri, kaɗan ɗinsa da zai kai ka ya zuwa ga mai yawansa, wato daga kaɗan ya kai ka ya ja ka zuwa ga mai yawa. Wa auqa al'adawata wal baghdha, kuma dukkan wasan da zai jefa ƙiyayya da gaba bainal akifina alai, tsakanin waɗanda suke duƙufa akan wannan wasan. Wa sadda an zikrillahi wa anis sala, kuma dukkan wasan da zai kange mutane daga hanyar Allah, zikirin Allah, ya kange mutane ga barin yin sallah. Fa huwa ka shurbil khamri, to wannan wasan hukuncin sa kamar shan giya ne. Wa aujab an yakuna haraman mithla, kuma wannan wasa ya wajaba ya zama haramun kamar yadda giya take haramun. Malam ya ce fa in qila, to idan wani ya ce inna shurbal khamri yurithu as-sukra fala yaqdiru ma'ahu 'ala as-salah wa laysa fil la'ib bin nard wash-shitranj hadha al-ma'na. Wani ya ce to ai ita giya in mutum ya sha tana sa shi maye, mayen da zai hana shi yin sallah, amma a cikin caca ai babu haka. Ya za a haɗa hukunci? In wani ya faɗa haka, qila lahu, sai a bashi amsa a ce da shi qad jama'a Allah ta'ala bainal khamri wal maisir fi tahrim, ai Allah ya haɗa tsakanin giya da caca wurin haramci. Wa wasafahuma jami'an bi annahuma yuqi'an al adawata wal baghdha bainan nas, kuma Allah ya siffanta giya da caca cewa suna saka mutane ƙiyayya da gaba. Wa yasuddani an dhikrillahi wa anis salah, kuma suna kange mutane daga zikirin Allah, musamman a cikin nau'in zikirin Allah akwai sallah. Caca da giya na kange mutane daga haka. Malai cewa ma'lumun, sanannen abu ne, annal khamra in askarat fal maisiru la yuskiru. Na'am, in an sha giya za a bugu, to amma ai in an yi caca ba a buguwa, ai kowa ya san haka.
Sai ce thumma lam yakun inda Allahi iftiraquhuma fi dhalika yamna'u min at-taswiyati bainahuma fi at-tahrim. Na'am, sanin bambancin da ke akwai tsakanin giya in an sha za a bugu, caca in an yi ba a buguwa, tare da haka Allah bai bambance su wurin haramci ba. Li'ajali mashtaraka fihi min al-ma'ani, saboda ma'anar da ke ƙarƙashin kowanne daga cikinsu kuma dukkansu sun yi tarayya a kai. Ma'anar da ke cikin giya akwai ta a caca, sun yi tarayya a kai. Wace ma'ana ce? Ita ce ma'ana ta saka ƙiyayya da gaba da kange mutane daga zikirin Allah da hana mutane yin sallah da saka musu kasala da jinkirta ta daga lokacinta. Malai ce wa aidan, kuma dai fa in na qalilal khamri la yuski. Na'am, in wani ya ce dan me za a haɗa hukuncin giya da caca bayan caca ba ta bugarwar da giya take bugarwa? Sai malai ce to ai in mutum ya sha giya yar kaɗan ita ma ba ta bugarwa, kaɗan daga giya ba ta bugarwa. Fa inna qalilal khamri la yuskir, kama anna al-la'iba bin nardi wash-shitranj la yuskir, thumma kana haraman mithla al-kathir. Dan haka yadda in an sha giya kaɗan ba ta bugarwa, irin yadda caca ba ta bugarwa, to amma a cikin shanta da yawa akwai bugarwa, to haka a cikin caca ma akwai abin da ke cikin giya, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su a cikin haramci. Shine ce fala yunkiru an yakuna al-la'ibu bin nardi wash-shitranj haraman mithlu al-khamri wa in kana la yuskir. Na'am, duk da cewa in an sha giya kaɗan ba ta bugarwa, amma ba za a amintu da cewa idan an yi caca ba za ta iya ɗauke hankalin mutum ta hana shi zikiri, ta saka gaba a tsakanin shi da ‘yan uwan shi ba irin yadda giya take haifarwa. Malam ya ce wa aidan, kuma dai fa inna ibtida al-la'ib yurithu al-ghafla. A karan fara a sa'ad da ka zauni yin caca, to wannan yana nuni akan gafla ta same ka. Ma'ana caca na sababarwa da mutum shagala game da abin da yake, abin da zai amfane shi a addini duniya da lahira. Sai ce to wannan ghaflar da ake iya samunta a cikin caca, fataqumu tilkal ghaflatu almustawliyatu ala alqalbi maqam as-sukri. Wannan gafalar da duk mai caca yake samun kansa a cikinta, to sai ta zama matsayinta ɗaya da wannan maye da take sanya mutum idan ya sha giya. Wanda idan mutum ya sha giya zai gafala ko? To haka in mutum yana caca zai gafala daga zikirin Allah. Fa in kanat al-khamru innama hurrimat li annaha tuskiru. To idan har ya zan an haramta giya saboda tana bugarwa, fatasuddu bil iskari anis sala, wannan bugarwar sai ta kange mai shanta daga yin sallah. Malai ce falyuharram al-la'ibu bin nardi wash-shitranj li'annahu yughfilu wa yulhi. Yace to sai ya zama caca da kwado da lido da duk wani abu da zai zama caca ne, kaɗan ne ko mai yawa, na gaske ko na wasa, na da na gargajiya da irin na zamani, to sai ya zama shi ma haramun ne saboda a cikinsa akwai ghafla, a cikinsa akwai abin da ke ɗauke mutum ya mantar da shi zikirin Allah, ya mantar da shi yin fa yasuddu bidhalika 'ani sala. To sai kaga mutumin da yake caca, caca ta kange shi daga tsaye da sallah. Don haka shine malamai suke ta ƙoƙarin bayyana hikimar haɗa caca da giya wurin haramci. Don haka da caca da giya dukkan su haramun ne. Kuma kaji caca tana sanya wa mai ita ghafla. Allah muna roƙonka ka kiyaye mu ka tsare mu. الثالثة عشرة, مسألة 13 da ke ƙarƙashin waɗannan ayoyi, malam ya ce muhdir rawiya. Mun karanta a baya cewa akwai sahabi wanda ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyautar Salka cike da giya, a lokacin bai san an haramta ba. Ya zo wa annabi don ya bashi kyauta. Hadithin Abdullahi ɗan Abbas, hadithin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ama alimta anna Allah harramaha, baka san Allah ya haramta giya ba? Sai ya ce bai sani ba. To sai ya kira wani bawan sai ya masa raɗa. Annabi ya ce da shi, me kace masa? Sai ya ce, na ce masa ne ya je ya sayar. Annabi sai ya ce da shi, innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Lallai wanda ya haramta shan giya ya haramta sai da ita. To shine malai yake so ya gina wani hukunci ƙarƙashin wannan hadisi. Sannan akwai hadisin sahabi Anas dan Malik wanda ya ba da labari, za mu karanta shi nan gaba kaɗan insha Allah. A sa'ad da haramcin giya ya sauka, a daidai lokacin yana gidan sahabi Abu Talha. Cikin kofi yana zuba musu yana ba su. To a wannan lokaci sai suka ji mai shela daga waje yana shelanta cewa ala innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, jama'a an haramta giya. Abu Talha ya ce fita ka je ka ga me ake faɗi ne. Ya ce da na fita sai na dawo na faɗa musu cewa lallai haramcin giya ya sauka a Ƙur'ani. Nan take sahabi Abu Talha ya umurce ni da na fita na ɗauki wannan tulu na giya na je na zubar. Anas ya ce sai na zubar da wannan tulu na giya. To shine malai yake so ya gina mana hukunci akai, ya ce yadullu ala annahu kana lam yablughu an-nasikh ath-thalithatu ashara muhdir rawiya. Wanda ya kawo annabi kyautar giya, yadullu ala annahu lam yablughu an-nasikh. Kawo kyautar giya da yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni akan bai san cewa aya ta sauka ta shafe wancan halacci na baya ba, haramci ya sauka, bai san haka ba. Wa kana mutamassikan bil ibahati al mutaqaddima, ya kasance yana riƙe ne da halaccin giya kafin haramcin ta ya sauka, wanda hakan ya gabata. Ma'ana kafin a haramta giya ai da halal ce, ba a haramta musu ba. To yana riƙe da wannan hukunci na farko na halacci, bai san haramci ya sauka, bai san aya ta sauka ta shafe wancan halaccin ba. Shine ma'anar lam yablughu nasikh din, ma'ana bai share wancan hukunci na halacci bai isa gare shi ba. Malai ce to wannan ya ce fa kana dhalika dalilan ala anna al-hukma la yartafi'u bi wujudin nasikh kama yaquluhu ba'd al-usuliyyin. Malai ce to daga nan ne za mu ɗauki ƙa'ida, kuma wannan yana nuni akan dalili ne akan cewa wani hukunci baya kaucewa, ba a ɗauke wani hukunci ko da an samu wani hukunci da yake shafe wancan hukuncin ya samu. Ma'ana hukuncin halacci to ba zai kau ba ko da wannan aya ta haramci ta sauka. Malai ce bal bi bulughihi, sai in wannan dalilin da ya shafe wancan hukuncin na baya ya isa gare ka ka san shi. Ma'ana idan ya sauka amma labarin ayar da hukuncin bai isa gare ka ba, to sai ya zan wancan hukunci na baya da kake aiki da shi wanda an goge shi, amma kai labarin goge shi bai isa gare ka ba. To malamai suka ce wannan yana nuni akan cewa hukuncin da kake akai na asali na da wanda aka goge, to ba za ka sauka daga kan shi ba saboda wani ya sauka, sai in wannan ya isa gare ka. Shine ya ce fa kana zalika dalilan ala anna al-hukma la yartafi'u bi wujudi an-nasikh kama yaquluhu ba'd al-usuliyyin, bal bi bulughihi kama dalla alayhi hadha al-hadith wa huwa as-sahih. Yace li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yuwabbikhu, annabi bai aibata shi ba. Da ya kawo annabi kyautar giya, annabi bai aibata shi ba, saboda bai san cewa hukunci ya sauka da haramcinta ba. Shi abin da ya sani a da giya halalci.
Don haka yana nan a bisa asali da hukunci ya sauka shi bai sani ba, har ta kai ya kawo wa Annabi kyautar giya, Annabi sai bai aibata shi ba, Annabi bai kyare shi ba, Annabi sai ya sanar da shi, ya ilmantar da shi, ya karantar da shi. Saboda ai yana kan wani hukunci ne a baya wanda hukuncin shari'a ce ta tabbatar da mutane a kai. To sabon hukuncin da ya sauka da goge wancan bai isa gare shi ba, bai san da shi ba, bai san sabon hukunci ya sauka ba. To Annabi sai bai aibata shi ba, Annabi sai ya karantar da shi, Annabi sai ya faɗakar da shi. Malai ce hadithin kuma ingantacce ne. Yace bal bayyana lahul hukma, Annabi sai ya bayyana mashi hukuncin giya. Wa li'annahu mukhatabun bil amali al awwali, bil amali bil awwali, saboda mutum shi wannan an mukhatabance shi ne da ya aiki da dokar da ta gabata, bi haythu law tarakahu asa bila khilaf, ta yadda in ya bar abin da ya sani to ya saba wa Allah. Wa in kana an-nasikhu qad hasala fil wujud, ko da kuwa an samu hukuncin da yake share wancan, amma hukuncin bai isa gare shi ba. Da haka kaga zai yi aiki da abin da yake a kai kafin wannan sabon hukunci ya iso gare shi. Wa zalika kama waqa'a li ahli Quba. Malai ce to irin wannan haka ya faru ga mutanen Quba, idh kanu yusalluna ila Baitul Maqdis, a sa'ad da suke sallah suna kallon Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Kun san a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka zuwa Madina, an umurce shi da ya fuskanci Baitul Maqdis. Annabi watanni 16 ko 18 yana sallah yana fuskantar Baitul Maqdis. To sai daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da sabon hukunci, aka goge wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Dan haka aka saukar wa Annabi sabuwar dokar da ta shafe waccan. Dokar ita ce ya bar kallon Baitul Maqdis, ya bar nan ya koma yana fuskantar Ka'aba. To wannan dokar bata isa ga wasu daga cikin sahabbai ba, basu sani ba, saboda ayar ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da daddare, su kuma sun tashi da asuba suna sallar asuba suna kallon Baitul Maqdis. Hadithin Bukhari da Muslim ya ce famarra bihim insanun, sai ga wani mutum ya zo wucewa ta inda suke, sai ya ga suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. To nan take bai jira sun idar da sallah ba sai ya ce ya ku jama'a, lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad unzila alaihi lailata qur'anu, a wannan daren an saukar mushi da alqur'ani, kuma an umurce shi da ya kalli masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Dan haka ku bar kallon Baitul Maqdis ku koma kuna kallon Ka'aba. Aka ce sai suka juyo a yadda suke, da limamin da mamun suka juyo sai suka koma suna fuskantar wato ita Ka'aba ɗin. Kaga kafin wannan hukuncin ya isa gare su, shine qabla bulughil hukma ilaihim, kafin hukuncin ya isa gare su, ai suna aiki ne da dokar farko da aka ce su kalli masallacin Qudus. Kaga aiki suke da wata doka. To yanzu ko da aya ta sauka ga Annabi cikin dare, idan labarin ayar da hukuncinta bai isa gare su ba, to za su ci gaba da aiki ne da waccan dokar ta farko, har sai wannan doka ta biyu wacce take shafe waccan doka ta farko da take so ta bayyana mana. Ma'ana mutumin da ya zo yi Annabi kyautar giya, ai bai san doka ta sauka da haramcin giya ba. To yanzu idan ya yi aiki da tsohuwar doka, to ba za a kama shi da laifi ba, sai in ya san sabuwar doka ya yi ƙememe ya ƙi aiki da ita. Amma in bai san sabuwar dokar da ta ɗage wancan ba, to shi kenan sai a ilmantar da shi, Sai a bashi uzuri, ba za a yi mishi hukunci ko a aibata shi ba. Bisa ga ƙa'idar Allah Maɗaukakin Sarki, ƙa'ida ta rahma, ƙa'ida ta jin ƙai da tausayi, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Don haka wanda duk yayi aiki da wata doka da a share ta, bai san an ɗage ta ba, to ba za a yi mishi hukunci da wannan abin da ya aikata, ko da doka ta biyu ta haramta waccan doka ta farko da ya aiki da ita ba. Shine ma'anar wannan ka'ida. Ka'idar tana da muhimmanci ƙwarai. Wasu daga cikin malaman usul sun wato asalin tattauna akan ta. Ka'idar ita ce annal hukma, ad-dalilu ala annal hukma la yartafi'u bi wujudin nasikh. Hukunci ba a ɗage hukunci dan an samu hukuncin da yake shafe shi. Ba a ɗage wannan hukuncin sai in hukuncin ya isa gare ka, bal bi bulughihi. Hukuncin in ya isa gare ka aka karantar da kai, shikenan in kai aiki da tsohuwar doka sai a kama ka. Shine malam gashi ya ce, wa dhalika kama waqa'a li ahli Quba idh kanu yusalluna ila baitil maqdis ila an atahumul ati fa akhbarahum bin nasikh famalu nahwa al-ka'ba. Wannan tasa suka karkace suka dawo suna fuskantar Ka'aba. Wa qad taqaddama fi suratul Baqara, walhamdulillah. Bayanin haka ya gabata a suratul Baqara. Wa taqaddama fiha dhikrul khamri wa ishtiqaquha wal maisiru, wa qad madha fi sadri hadhihi as-sura al-qawl fi al-ansab wal azlam, wallahu a'lam. Wannan ita ce mas'ala ta 13. To sannan ga mas'ala ta 14. Wannan za ku je ne ku karanta mas'ala ta 15 da mas'ala ta 16 har zuwa ta karke mas'ala ta 17. Waɗannan ayoyi da muka karanta su akwai darussa manya da suke karantar da mu. Darasi na farko, ayoyin suna karantar da mu haramcin giya da haramcin waɗannan al'amura guda uku in ka haɗa su da giya, al'amura guda huɗu waɗanda ayoyin ayar ta ambata. To sannan waɗannan ayoyi, kamar yadda malamai suka ce, nassi ne game da haramcin giya. In an ce nassi, shine abin da baya ɗaukar wata fassara ko wani tawili. To sannan waɗannan ayoyi suna karantar da mu muhimmancin hukuncin da ayar take ɗauke da shi game da giya da caca da sauran abubuwan da ayar ta ambata. Malamai suka ce hukuncin shine wujubu jitinabuha, wujubu ijtinabuha, wato wajibi ne musulmi ya nisance su. To sannan waɗannan ayoyi, kamar yadda muka yi ta tattaunawa, sun karantar da mu cewa lallai giya haramun ne komin ƙanƙantarta, ma'ana ko da ɗigon giya ne, wato drop ɗaya, one drop na giya haramun ne kamar yadda mai yawansa yake haramun, bisa ga ƙa'idar ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abin da in an sha shi da yawa zai bugar, to ɗan kaɗan ɗinsa ma komin ƙanƙantarsa haramun ne. Don haka ko da mutum zai ce ai ɗanɗanawa zai, bai sani ko da ɗigo guda ne haramun ne. Sannan giya, ko da mutum zai ce ai in yana bugarwa, to haramun ne. To sannan waɗannan ayoyi sun karantar da mu haramcin yin caca, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, na wasansa da na gaskensa. To haka nan abin da ya shafi gumaka da abin da ya shafi alistiqsamu bil azlami, wato shine duba da bokanci da dabo da bugun ƙasa da gano wani arzikinka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye, wani ya ce zai iya gano maka rabonka ko kasonka ko wata sa'a taka da take cikin abu kaza, abin da suke cewa wato prediction, ma'ana a hasaso maka wani alheri a cikin wani abu da kake so ka shiga. To wannan abu ne suka ce duba ne, musamman abin da 'yan duba suke yi, wanda a yau wasu suna cewa wai ba duba ba ne, kawai shawarwari ne, har ma suna kiran shi da astrological guide, ma'ana shawarwari ne na malamin tsubbu ko kuma mai duba ko kuma wanda yake wato da irin waɗannan abubuwa na tsaface da zai baka sa'a a cikin duk abin da ka nufa. To waɗannan ayoyin dalili ne ko suna daga cikin fa'idodin da za mu koya a cikinsu, haramcin haka ta kowace fuska. Shine tahrimul istiqsam bil azlami wa mithlu dhalika ma yusammunahu bi hazzuka wa nasibuka. Ma'ana yana daga cikin abin da ake faɗakar da malamai musamman da ɗaliban ilimi, musamman masu karance-karance da ma sauran wanda duk zai iya ɗaukar wata takarda ko wani littafi ya karanta, da kuma kowane irin yare ne, ko da Larabci ko da Turanci ko da kowane yare a duniya. Shine akwai wasu shaiɗanun littattafai da wasu shaiɗanun malamai suka rubuta. Littattafai ne na tsafi, littattafai na duba, littattafai ne na bokanci. Abin takaici, har da Hausarka da yarenka an fassara su, har ma wasu littattafan suna ɗauke da title ɗin koyi da kanka. Ma'ana ka koyi tsafi da kanka, ka koyi duba da kanka, ma'ana ka zama bokan kanka da suke cewa. To waɗannan littattafan sharrunsu a cikin al'umma ba ƙanƙani ba ne. A da a rubuce suke da Larabci, sai malamai suke iya karantawa, sai waɗanda suke karatu ne suke iya gano abin da ke ciki na sharri. Amma abin takaici, yanzu an fassara su da Hausa, kuma ana sai da su da wasu littattafan a mai da su PDFs, ana turawa ana karantawa. Wasu ma an mai da su applications, ana turawa ana saukewa. Koyi da kanka. Asali waɗannan littattafan daga littattafai ne na tsafi. Daga cikin malaman da suka rubuta littattafai don faɗakar da irin waɗannan littattafan na sharri, akwai Malam Abu Ubaida a Sheikh Mashhur Hassan Alu Salman. Yana da wani littafi mujalladi 2, Kutubun Hazzara Minha Ulama, littattafan da malamai suka tsoratar da ɗaliban ilimi da malamai irinsu, kada ka ɗauki waɗannan littattafan, kada ka yi iqtina'in su, kada ka saye su, kada ka aje su a library ka, kada ka yi amfani da su. Littattafai ne na sharri. Wasu littattafan suna ɗauke da sunan cewa rabonka na arziki za ka iya gano shi daga kwanan watan haihuwanka. Hazzuka ta'rifuhu min sanata miladika, ko hazzuka ta'rifuhu min ismika. Ma'ana menene sunanka? To daga sunanka sai a baka wasu abubuwa haka waɗanda suke wato tamwihi ne, ruɗani ne, ba gaskiya ba ne. Sai a ce to kai sunanka akwai sa'a, sunanka akwai kaza, ko kuma a tambaye ka shekarar haihuwarka, sai a ce to wannan kwanan watan yana nuni akan abu kaza. To duk wannan suna daga cikin abubuwan da ake kira da al-istiqsamu bil azlam. Malamai sun tabbatar da hakan haramun ne. Ko kuma bayanan da muka yi a jiya, kamar yadda yanzu zaka ga akwai applications ɗin da za su ɗauki hotonka ko su ɗauki hoton yatsunka ko a ɗauki bayananka, sai su hasashi yadda rayuwarka za ta kasance, da 'ya'yan da za ka haifa, da irin matar da za ka aura, da irin kasonka a cikin abu kaza, da rabonka ko kuma akasin haka. Duk wannan yana daga cikin tsafi da duba wanda yake haramun ne. Madadin haka, abin da shari'ar musulunci, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ladabtar da ni da kai da kowane musulmi shine yin salatul istikhara. Salatul istikhara wannan shine sunna, kamar yadda haka ya tabbata a hadithin sahabi Jabir ibn Abdullahi, hadithin da al-Imam Muslim ya fitar da shi a Sahih Muslim, da al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Adab al-Mufrad, da lafuzza mabambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza hamma ahadukum bi amrin, idza hamma ahadukum bi amrin falyarka rak'atayn min ghairi al-fariida. Idan ɗayan ku ya nufi wani al'amari, al'amari ne na kasuwanci ko aure ko ƙulla alaƙa da wani ko zaman gida ko waye ko ma menene, malamai suka ce abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwarka, In ka nufi aikata su, Annabi ya ce to kai sallah raka'a biyu. Sallah raka'a biyu da ba ta farilla ba. A cikin wannan raka'a biyun sai ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Kai addu'ar da ta zo a cikin wannan hadisi, ka roki Allah alkhairin abin da kake so ka aiwatar, ka roki Allah tsari daga sharrin abin, ka roki Allah in alkhairi ne ya tabbatar maka, idan sharri ne ya sauya maka, ya musanya maka da abin da yake mafi alkhairi. Wannan shine abin da yake sunna, yin istikhara. Kuma wani bai yi ma wani istikhara, dan haka ba a cewa a je wurin wani malami ya ma wani istikhara. Wannan istikharan da wasu ke ma wasu duba ne, kuma haramun ne, kuma ba shi da bambanci da abin da muke karantawa, abin da malamai suke kira da al-istiqsamu bil azlam. To sannan waɗannan ayoyi da daga cikin darussa da suke karantar da mu, malamai suka ce a cikin su akwai ithbatu ta'lilil ahkam ash-shar'iyya, shine dukkan hukunci na shari'a da shari'a za ta ce kaza halal ko kaza haram ko kaza mustahabbi ko kaza wajibi ko kaza makaruhi, ba su ne al-ahkamu taklifiyatul khamsa ba. To shari'a takan haɗa hukunci tare da dalilin shi, shine ta'lilul ahkam ash-shar'iyya. Ayoyin sun bayyana haramun ne shan giya da siga mafi kaiwa matuƙa, fa hal antum muntahun fajtanibuhu, kaga siga ne na haramci a wurin malaman balagha. To sai kuma ayoyin suka bayyana dalilul hukumi, kaji hukuncin su haramun ne. To menene dalilin haramcin? Wani dalili ne shari'a ta haramta giya da caca? Wani dalili ne shari'a ta haramta gumaka da duba da tsafi? To sai ayoyin suka zo da bayanu ta'alili hukmi shar'i, shine inna ma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Malamai suka ce wannan ayar tana ɗauke da ta'alilul hukmi ne, wato bayani wa dalilin wannan hukunci da ayar da wata zo ta bayyana. Sannan waɗannan ayoyi malamai suka ce a ciki za mu tsinkayi falalar sallah. Falalar sallah, sallah tana da falala ƙwarai da gaske. Ina ma'anar falalar sallah a cikin ayoyin? Shine Allah ya ce wa yasuddakum an dhikrillahi. Giya da caca suna kange ku daga zikirin Allah, wa anis sala, kuma suna kange ku daga yin sallah. Sallah ba ta daga cikin zikirin Allah jama'a, tana daga ciki, amma me yasa aka keɓe ta? Malamai suka ce li fadilatiha, saboda sallah tana da falala. Shi yasa daga cikin ayyukan zahiri na bawa, sallah ita ce aikin da za a fara bincikawa bawa ita a ranar alkiyama. Sallah ita ce abar da idan har ka barta, hatta yinta a cikin jam'i, ana lissafa haka a matsayin alama ta munafunci. Sahabi ne yake cewa laqad ra'aytuna, na ga mu sahabbai, mu ma'shar sahaba, wa ma yatakhallafu anha, babu mai kin zuwa ya halarci sallar jam'i illa munafiqun ma'lumun nifaqi, sai mutumin da yake munafiki wanda yake an san munafincin shi. Sallah tana da falala ƙwarai da gaske. Mun gano haka daga ayar wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala. Malamai suka ce an gano haka ne li takhsisiha bidhikri min bayni dhikrillahi azza wa jalla. Kaga idan aka ce inna ma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ai shaydan yana so ya saka gaba, ya iza wutar gaba a tsakaninku, fil khamri wal maisiri, ya saka gaba da kiyayya a tsakaninku game da giya da caca, Wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya kange ku daga zikirin Allah. Kaga zikirin Allah ya ɗauki duk wata ibada, tun daga kan azzikru bil qalbi wa dhikru bil lisani wa dhikri bil jawarih. Ana duk wani aiki na ibada na zuci, na harshe ake yi da gaɓoɓi, ya shiga cikin zikirin Allah. To amma me yasa aka ƙara ambatan sallah aka ce wa anis salati? Malamai suka ce saboda falalar sallah, saboda sallah daga cikin ayyuka wanda in ba ku manta ba ita ce aba ta biyu daga cikin rukunin musulunci. To sannan waɗannan ayoyi a ƙarshe jama'a sun karanta mu kuma sun tsoratar da kowane musulmi ya kiyayi aikin shedan, ya kiyayi aikin shedan. Duk wani aiki da aka siffanta da cewa aikin shedan ne, to ka kiyayi wannan aikin, saboda wannan aikin zai kai ka ga halaka. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu, ka kiyaye mana imanin mu. Aya ta 93, Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida ya ce laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. الله مدوكاكين سركي يجي ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح، باب wani laifi, babu wani laifi akan waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, babu wani laifi akan su fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya ko suka ci na caca kafin saukar haramci. Fi ma ta'imu ay fi ma sharibu min al-khamr wa fi ma akalu bil maisir, cikin abin da suka sha na giya da abin da suka ci ta hanyar caca, to babu laifi a kansu idan mattaqau, matuƙar sun yi taqawa, matuƙar sun kiyaye Allah, sun tsoraci Allah, wa amanu kuma sun yi imani, wa amilus salihati kuma sun yi aiki na ƙwarai, thumma taqaw wa amanu kuma suka tsoraci Allah, suka yi taqawa, suka yi imani, thumma taqaw kuma suka tsoraci Allah, suka yi taqawa, wa ahsanu kuma suka kyautata. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Malamai suka ce wannan ayar akwai fassarori biyu da aka yi mata. Fassara ta farko fassara ce wacce take gama gari, fassara ce amma, ita ce i'tibarul aya muttasilatun bima qablaha min al-ayati. Kada mu manta ayoyin da muka kwana a kai tun a tafsirin bara, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, har zuwa aya ta wato 88 da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ci daga abin da muka halatta muku, muka azurta ku da shi, halal ne mai tsarki, kuma ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki in har kun kasance shi kaɗai kuke bautatawa.
Wasu malamai suka ce wannan ayar tana da alaka da ita, kaga shi ne ittisal ɗin kenan. To ma wajhul ittisal hadhihi al-aya bitilka, ta wace fuska ake iya alakanta su? Waɗancan ayoyin mun ambaci dalilin saukar su, mun kawo riwayoyi da wasu daga cikin sahabbai aka ruwaito cewa wani ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in na ci nama sai sha'awa ta ta yi ƙarfi, sha'awar ƴa mace sai ta yi ƙarfi, sai na ji sha'awa ta girmama ta yi ƙarfi, don haka ni zan haramta wa kaina cin nama. Kaga wannan haramta wa kai daga daɗaɗan abin da Allah ya halatta ne yayi. Sai wasu malamai suka ce wannan aya sai ta sauka, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. To sannan akwai hadisin da muka kawo a wancan lokacin, hadisin Bukhari da Muslim, a inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji labarin wasu mutum uku daga cikin sahabban shi. Wannan hadisi na annafaru thalath, waɗanda suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambayan matan annabi yaya annabi yake ibada a gida. Da aka ba su labari, hadisin ya ce ka annahum taqalluha, sai suka kankanta ibadar da annabi yake, sai suka ce wa ayyuna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina mu ina haɗa kanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, an yafe mishi duka zunuban shi in ma yayi, ai ba za mu iya haɗa kanmu da shi ba. Dan haka ɗaya daga cikin su sai ya ce shi zai ta azumi ba ƙaƙƙautawa, wato siyamu dahar kenan, zai azumce zamani gaba ɗaya, ba wata rana da zai huta, azumi zai ta yi. Wani ya ce zai riƙa sallace dare gaba ɗai, ba wani dare, ba wani ɓangare na dare da zai kwanta ya huta. Wani kuma sai ya ce shi aure ne ma ba zai yi ba. Annabi da ya ji labari, annabi ya kira su ya ce antumul ladhina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza da kaza. Suka ce iya manzon Allah mu ne. Annabi ya ce ana akhshakum lillahi, wallahi ana akhshakum lillahi wa atqakum lah, na fi ku tsoron Allah, wallahi na fi ku kiyaye dokokin Allah. Annabi ya ce lakinni asumu wa ufdiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju an-nisaa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi ya ce ina sallah wani ɓangare na dare in kwanta in huta, sannan ina azumi wani lokaci ina hutawa, kuma ina auren mata. Annabi ya ce wanda duk ya kyamaci sunnata to ba shi tare da ni. Wasu malamai suka ce waccan aya ta sauka ta sanadin waɗannan dalilan. To sai waɗannan malamai suka ce wannan aya tana da alaƙa da waccan saboda sun da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu. Wannan ita ce fassara ta gama gari da wasu malamai suka tafi akai. Daga cikin malama akwai Malam Wahabatu Zuhairi a cikin tafsirin shi. To amma mafi yawancin malaman tafsiri, jumhurul mufassirina, ka ɗauko tun daga kan al-Imam tabari, al-Imam al-Baghawi a Ma'alimut Tanzil, da al-Imam Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz, da al-Imam Al-Qurtubi a nan kamar da za mu zo mu karanta, da malamai masana tafsirin Al-Qur'ani 'yan zamani irin su Al-Allamatu Shanqiti a Adwa'ul Bayan, irin su Al-Allama Ibn Ashur da Malam Sa'idi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, suka ce a ayar tana da dalilin sauka, abin da ake kira da sababin nuzuli. Ƙa'ida kuma ba za ka fahimci aya yadda ya kamata ba sai in tana da dalilin sauka. Ayar tana da dalilin da ya kai ga saukarta. Dalilin shine hadithin sahabi Anas dan Malik, wanda al-Imamu al-Bukhari da Muslim suka ruwaici hadithin, haka na Imamu Ahmad ya fitar da hadithin riwayar sahabi Ibn Abbas, Haka nan al-Imam Tirmidhi ya ruwaici hadisin riwayar Ibn Abbas da sahabi Bara'u dan Azib. Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda. Wancan hadisi da muka gabatar cewa Anas yana serving, yana bai wasu Abu Talha giya a gidansa. Daga ƙarshen hadisin Anas ɗan Malik sai ya ce da ayar haramcin giya ta sauka, faqala ba'dul qawmi, sai wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tambayi annabi suka ce, ya manzon Allah, ya rasulullahi, qad qutila qaumun, qad qutila qaumun wa hiya fi butunihim. Ya manzon Allah, akwai ƴan uwan mu sahabbai wanda an kashe su a Uhud, wasu an kashe su a Badar, sun sha giya a lokacin, wasu ma giya tana cikin su aka kashe su, suka yi shahada a haka. Ya manzon Allah, menene hukuncin su? Wato suna tambayar hukuncin waɗanda suka riƙa shan giya kafin haramcin ta ya sauka. Kun fahimta? An kashe su da giya a cikinsu, menene matsayinsu? Suna tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabi Anas ya ce fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Babu wani laifi akan muminai masu imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, babu wani laifi akan su cikin abin da suka sha na giya ko suka ci na caca kafin haramcin haka ya sauka. Kaga ko shakka babu akwai munasaba tsakanin lafzul hadisi wa siyaqil aya. Akwai munasaba, akwai munasaba, akwai ittisaqu siyaq. Don haka kafin a haramta suka ci da caca, kafin a haramta suka sha giya, to ba su da wani laifi a kansu. Malamai suka ce junahun ɗin shine al'ithm, ba su da wani laifi. Haka za ka fassara, ba su da wani laifi komin ƙanƙanta shi. Saboda lafzul aya ya zo ne na kira ce a bisa siga ta korewa. Ko shakka babu laisa ai tana daga cikin al'af'alul jamida wacce take tufidun nafiya ko? To sai kuma ga ismun can ya zo ƙarshe na kira a siyaqun nafi fata'um, haka suke cewa. Dan haka sai ya zama ya game kowane irin laifi. Da haka sai ka ji fassarar laisa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun, muminai ba su da wani laifi. Kun fahimci fassarar? Ba su da wani laifi fi ma ta'imu, cikin abin da suka sha na giya ko suka ci na caca kafin a haramta. Shi ne fi ma ta'imu ɗin. Asali suka ce at-ta'amu yana bayuwa ne ga abin da ake sha ake ɗanɗanawa. To amma ana yi itlaqin shi ga abin da ake sha da abin da ake ci. Bayanin haka ya gabata tuntuni, kamar da Qurtubi ya faɗa a farkon tafsirin suratul Baqara ƙarƙashin waɗannan alladhina kharaju wa hum ulufun hadara al-maut, waɗanda suka fita da Allah madaukakin sarki ce falamma fasala talut bil junud talikum binahi faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan bi yadihi. Dan haka at-ta'amu a nan zai ɗauki sha in an kalli giya, zai ɗauki ci in an kalli caca. Don haka wanda duk ya aikata wani laifi kafin haramcin wannan laifin, ya aikata wani aiki ko ya aikata wani aiki kafin haramcin aikin ya sauka, to bai da wani laifi, bai da wani laifi. Amma idan haramci ya sauka ka koma ka ci gaba da aikatawa, to a nan ne za a kama ka da laifi. In akwai haddi shikenan, in sharuɗa sun cika, alƙali ko shugaba sai ya tsayar maka da haddi. A ƙarƙashin haka a da mai hukuncin nikahul mut'a qabla at-tahrim, qabla nuzul at-tahrim, Qabla wurudi tahrim, me hukuncin auren mutu'a? Halal ne. Daga baya sai aka haramta. Annabi ya ce auren mutu'a haramun ne kamar yadda naman jaki yake haramun har zuwa tashin alƙiyama. Yanzu kaga warada tahrimu bi nikahil mut'a ko? To yanzu tunda hani ya zo kuma aka yi maka wa'azi, aka karantar da kai, aka ilmantar da kai, aka ce ba kyau, an ɗage hukuncin halacci, yanzu ya shiga cikin haramci, yana daga cikin al'ankihatul muharrama. To in ka je ka aikata sai a kama ka da laifi. Shine laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Malamai suka ce wannan shine abin da yafi inganta game da dalilin saukar wannan aya ta 93 a cikin suratul ma'ida, kamar yadda an samu mafi yawancin malaman tafsiri sun hikaici wannan sabab a cikin tafsiransu kamar yadda muka ambata. Da haka malamai suka ce hadithin Anas yakunu sababu nuzulil aya, saboda isnadin sa ingantacce ne, hasali ma yana nan a cikin Sahih al-Bukhari, sannan ya dace da lafazin ayar da siyaƙinta, kuma mafi yawancin malaman tafsiri gagga sun yi hujja da ita. Sannan ita ayar kai tsaye ta zo da at-tasrihu bin nuzuli. Dan haka tunda ta zo da at-tasrihu bin nuzul, malamai suka ce natijar ta ita ce wannan hadisin yasluhu an yakuna sababan li nuzulil aya. Dan haka sai zama wannan tafsiri shi ne abin da yafi inganci a fassara wannan ayar da shi, ba waccan tafsiri na farko ba. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah ka sa mu dace. Laisa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu. Cikin abin da suka sha na giya ko suka ci na caca kafin a saukar da haramci, babu su da wani laifi da za a kama su da shi. Allah sai ce idza mattaqau, idan suka tsoraci Allah suka yi taqawa, ma'ana matuƙar sun yi taqawa sun tsoraci Allah, wa amilu salihati kuma sun yi aiki na ƙwarai, thumma taqaw kuma suka tsoraci Allah, wa amanu suka yi imani da Allah, thumma taqaw suka kiyaye dokokin Allah suka tabbata akan shiriya, wa ahsanu kuma suka kyautata. To waɗannan mutane ba su da wani laifi cikin abin da suka aikata kafin haramcin haka ya sauka. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Malamai sun tattauna game da Nana ta al-ittiqa su uku a cikin ayar, thumma taqaw wa amanu. Idza mattaqaw laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw, shine na farko ko al-ittiqa'ul awwal, wa amanu kuma suka yi imani, thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. To wasu malamai sai suke ganin cewa al-ittiqa'ul awwal, taqawa da Allah ya faɗa a karon farko da wanda ya faɗa a karo na biyu da na uku duka ɗaya ne. Wasu malaman tafsiri haka suka ce, amma mafi yawancin malaman tafsiri suka ce a'a, ittiqa na farko, taqawa na farko daban da na biyu, taqawa na farko da na biyu daban da taqawa na uku. Kuma wannan shine abin da yafi zama daidai bisa ga ƙa'idar da ya kamata a ɗauki alƙur'ani a fassara, shine a yi hamlin ayar alƙur'ani ko lafazin alƙur'ani akan attabayun, hamlul lafzi ala tabayuni, a ce wannan ma'anarsa daban da waccan, shi ma ma'anarsa daban da waccan, kowanne a bashi tashi ma'anar mai cin gashin kanta, shine at-tabayun. A fassar alqur'ani a haka shi yafi dacewa fiye da ai hamlin shi ala taraduf, fiye da a ce ai duka ɗaya ne. Ittiqa na farko shine taqwa, na biyu ma taqwa, na uku ma taqwa, a ce duka ɗaya ne.
Wannan ba shi yafi ba, wancan shi yafi, wannan ba shi yafi dacewa ba. Shine hamlu al-lafzi ala tabayuni aula min hamliha ala taraduf. Wannan ka'ida ce, kuma akwai misalanta da yawa a Qur'ani, kuma ka'ida ce daga cikin qawaid na at-tarjih a wurin malaman tafsiri a lokacin da aka samu wato bambancin fassara wata aya tsakanin wancan malami da wancan, ko wancan shehi da wancan. Da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan albirru wat taqwa, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Al ithmu wal udwan a fassara kowanne da tashi ma'anar shi yafi fiye da a ce duka ma'anar su ɗaya. Albirru wat taqwa a fassara kowanne da nashi ma'anar shi yafi fiye da a ce ma'anar su ɗaya. Kun fahimta jama'a? To dan haka aka samu Sheikhul Mufassirin al-Imam at-Tabari, Allah ya gafarta masa, yake cewa abin da ake nufi da al-ittiqa na farko shine tsoron Allah. Tsoron Allah da zai kai ka ga gasgata Allah da imani da Allah da karɓar dokoki daga wurin Allah da yadda da jawuwa zuwa ga umarnin Allah da gazgata Allah da yin addini ƙarƙashin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da shi, shine al-ittiqa. Don haka ya ce al-ittiqa'ul awwal huwa al-ittiqa bi talaqqi amri Allah bil qabul, shine ka karɓi umarnin Allah, ka yadda ka yi aiki da shi, ka yadda Allah ba ya haramta giya ba to ka yadda, ya haramta caca ka yadda, ka gazgata wannan dokar tabbas daga wurin Allah ne, ka gazgata, sannan ka yi wa Allah addini da haka, da gazgatawa, sannan ka yi aiki da haka. Sai ce wal ittiqa'u Thani, taqwa ta biyu, ya ce shine al ittiqa bithabati ala tasdiq. Ka gazgata Allah to ka tabbata akan wannan gazgatawar, kada ka yi ridda, kada ka fasa, kada ka ja da baya. Shine ka tabbata, الثبات على التصديق. To sannan sai ya ce wal ittiqa'u thalith al ittiqa'u bil ihsan, shine mutum yayi takawa, ya tsoraci Allah ta hanyar kyautatawa. Ta ya zai kyautata? Shine aiwatar da annawafilu ba'da ada'il fara'id, ana abubuwan da suke farillai bayan ka'idar da su, ka kula da salloli na farilla, ka kula da azumi na farilla, zakka wacce take farilla ce akan ka, ka kula da ita, to kuma sai ka biyo baya da kyautatawa ta hanyar aiwatar da nafilfili, sallolin dare, sallolin da suka karu akan na farilla, as-salawatu tatawwu'u. To sannan abin da ya shafi sadaka da ciyarwa, abin da ya shafi ayyuka waɗanda suke na kyautatawa na alkhairi, wannan shine al-ittiqa al-thalith. To wannan ma'anar ko shakka babu hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana shaida akan ta. In mun zo gobe, in Allah madaukakin sarki ya kai mu, za mu waiwai haka insha Allah ta'ala, sai mu ɗora mu ci gaba daga inda a yau muka kwana akai insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ka ba mu lada akai. Abubuwan da suke kure ne suke faruwa a cikin kalmomin mu saboda ƙarancin ilimi da nazari da bincike, Allah ka yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا da waɗannan.
Dangane da.